Mai girma gwamna, nasarar jam'iyyar APC kake da buƙata. Mai girma gwamna, Kano First ita ce a gabanka. Mai girma gwamna, kana da buƙatar mutumin da zai tsaya ya taimake ka a jam'iyya, ya taimake ka a aikin gwamnati. Ka zaɓi Kwamanda Honorable Dr. Murtala Sule Galadima Garo domin ya zo ya hau kujerar kan deputy gwamna, shine zai taimake ka. Duka kyaloncin ƙungiyar mahassada ba kishin jihar Kano ne a gabansu ba, har suka fito da hassada su da ƙyashi, amma ba wai dambarwa ba ce ba. Wanda in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ina tabbatar maka dukkaninsu ba wanda Kwamanda Murtala Sule Garo bai yi wa rana a cikinsu ba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsiran Allah da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sunana ya gabata, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Commander Beneficiaries Organization wanda yake na jihar Kano.
Ga dambarwa nan tana ta fama a cikin jam'iyya taku ta APC, ɓangaren ku da kuma wani tsagi, ana ta faman cece kuce a social media. Ya kuka kalli wannan?
To, kafin mu je nan, ina yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya baiwa shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ƙwarin gwiwa da kuma jajircewa dangane da yadda yake gudanar da wannan ayyuka a jihar Kano ba dare ba rana. Muna masa godiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da masa jagora, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Kuma kamar yadda ka tambaye ni, wannan dambarwa da ake yi, ni a gurina ba dambarwa ba ce ba, siyasa ce. Kuma ba yau aka fara ba, an yi a baya. Kusan ire-iren waɗannan mutanen wanda al'umma ne suka nuna suna da buƙatar cewa mai girma Murtala Sule Garo, kwamanda, ya ɗare akan kujera ta mataimakin gwamnan jihar Kano. Kuma har shi kansa mai girma gwamna ya gamsu, ya amanna da kuma sagowar jagorori na jam'iyyar APC. Kuma sai aka samu wasu a gefe wanda suke su ba san jihar Kano ne a gabansu ba, ba kishin jihar Kano ne a gabansu ba, har suka fito da hassada su da ƙyashi, amma ba wai dambarwa ba ce ba. Wanda in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ina tabbatar maka dukkaninsu ba wanda Kwamanda Murtala Sule Garo bai yi wa rana a cikinsu ba. Kuma in ka shigo fagen siyasar, kowanne a cikinsu kwamanda ya fi ƙarfinsa.
Wai amma baka ganin cewa kalaman nasu ta wani ɓangaren abin dubawa ne?
To, abin dubawa ta wani ɓangare? Dukkaninsu nake tabbatar maka ba wanda kwamanda bai yi wa rana a cikinsu ba. Kuma dukkaninsu in ka shigo fagen siyasa, wallahi kwamanda ya fi ƙarfinsu.
Ba kana magana cewa ba wanda bai wa rana ba, yanzu ba magana ake ta wanda ya wa rana a cikinsu ba, a magana ake ta jihar Kano. Yanzu mai girma gwamna ya ce Kano First. Ana ganin cewa kamar ana buƙatar yanzu, duba da cewa adawa ta da akwai adawa a jihar Kano, ana so a nemo jajirtacce wanda ake ganin cewa zai ba da duk wata gudunmawa da ya kamata wadda za a kai adawa ƙasa.
To, ai in ka ɗauki jajirtacce a cikin mu ɗan tsohuwar APC, ba wanda ya kai Murtala Sule Garo.
Ranka ta kaf.
Ranka ta kaf, ina tabbatar maka.
Ka yi fata gaba ɗaya ne.
Ina so in ka tare ni. Murtala Sule Garo tun muna jam'iyyar PDP, tun muna jam'iyyar PDP shi yake riƙe da jam'iyya, shi yake da tsarin jam'iyya a hannunsa, har muka zo PDP mai cross, har ma muka bar PDP mai cross ɗin muka taho Kwankwasiya, har muka bar Kwankwasiya muka shigo jam'iyyar APC. Wallahi ba wanda yake da tasirin jam'iyya a hannunsa sai Murtala Sule Garo. Kuma akwai abubuwa guda uku wanda suka sa Murtala Sule Garo ya fi ƙarfin kowa. Duk wani ɗan jam'iyyar APC da yake rawar kai, musamman wannan da suke nuna hassada da baƙin cikin nan, wallahi Murtala ya fi ƙarfin su. Murtala ba zai ma ƙarya ba, Murtala ba zai yaudare ka ba, Murtala ba zai guje ka ba. Yanzu yau ba shekara 3 muka ba gwamnati a hannu ba, amma dukkaninsu suna ina? Murtala dare da rana shine. Yau Murtala ya yadda a mazaɓa in masoyinsa ba shi da lafiya ko ɗan jam'iyyar APC ba shi da lafiya, zai baro duk inda yake, zai zo ya zagaya ya je ya duba wannan. In abu ne ya kama a fitar da kai ƙasar waje domin a duba rashin lafiyarka, wallahi ba wanda yake yin wannan sai Murtala Sule Galadima Garo.
To amma ana ganin kamar uwar jam'iyya ba ta shi take ba, duba da cewa ka yi maganar shekara 3 aka yi ana gwamnati, amma ko riƙe min can ba a ji inda aka ce je a riƙe ba.
Eh, to ai biyayya ce ta sa, ai biyayya ce, bai ƙosa ba kuma bai guji jama'a ba.
Wannan shine abin da ya ƙara bashi nasara, wannan shine abin da yake taimakonsa, wannan shine abin da ya sa mu 'ya'yan jam'iyyar APC muke tare da shi 100%. Kuma ina so in tabbatar maka, duk yawancin masu yin surutun nan, masu cewa su ba su yarda da Murtala ba, su ba sa son Murtala, wallahi ina so in tabbatar maka, tun da muka shigo jam'iyyar APC, duk ɗauke wancan bayan, Murtala shine zai tafi zai ciwo akwatinsa, Murtala shine wanda zai tafi zai ciwo mazaɓarsa, Murtala shine wanda zai tafi ya ciwo local government ɗinsa, Murtala shine wanda zai tafi ya ciwo zone ɗinsa, sannan har ya taho cikin gari ya ce ina ne kuke so in ba gudunmawa.
Amma ana ganin cewa da kai magana zai ciwo mazaɓarsa, zone ɗinsa da kuma ƙaramar hukumarsa, duk ana ganin cewa kamar sanatan yankin ne yake ba da duk gudunmawar da ake bayarwa.
To ai sanatan ma in ka ɗauka tun daga 2019, ai sai da ya je ɗaga hannun sanatan aka zaɓe shi. Idan ka ɗauki 2023, ai nan ma sai da aka zo aka ba Murtala haƙuri, ya je ɗaga hannun sanatan sannan aka zaɓe shi. Ai in za ka ɗauko shekaru 8, 12 a baya, wallahi duk suna can Abuja sun tare, ba ma sa iya zuwa shigowa mu zaɓin nasu, ba sa iya zuwa shigowa su shigo ƙananan hukumomin nasu. Murtala ɗan jam'iyya na chapter, Murtala ɗan jam'iyya na mazaɓa, Murtala ɗan jam'iyya na local government, Murtala ɗan jam'iyya wanda yake na zone, Murtala ɗan jam'iyya wanda yake na akwati, Murtala. Shi yasa mu muke kira ga shi mai girma gwamna da ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tsaya ya duba na tsanaki. Duk wannan mutanen da suke ƙoƙari su kawo wannan rigingimu da fitintunu, su suna lissafi ne na shekara ta 2031. Saboda haka kuma ta Allah ce, ba ma wanda ya san cewa zai kai wannan lokacin ko ba zai kai ba, tunda su akwai wani abu da suke da buƙata. Yanzu ka ɗauki duk yaran Murtala Sule Galadima Garo wanda suke biyayya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, waye ka ga yana zagin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Babu. Kuma an ka ɗauka yaran da suka biyo Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda suke son sa da gaske, in ka zo ba za ga cewa ɗaya bayan ɗaya in ka ɗauke su, wallahi babu wanda suke so kamar kwamanda, saboda shi kwamanda sunan ya yi tasiri a kansa. Ai da kaji ana kwamandan kwamanda ne, duk wannan fuffukar da kake gaske yi, wallahi shayinsa suke, tsoronsa suke.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, mai girma gwamna, nasarar jam'iyyar APC kake da buƙata. Mai girma gwamna, Kano First ita ce a gabanka. Mai girma gwamna, kana da buƙatar mutumin da zai tsaya ya taimake ka a jam'iyya, ya taimake ka a aikin gwamnati. Ka zaɓi shi mai girma kwamanda Honorable Dr. Murtala Sule Galadima Garo domin ya zo ya hau kujerar kan deputy gwamna, shine zai taimake ka. Dukkan kyaloncin ƙungiyar mahassada.